Bismillahir Rahmanir Rahim. Kashi na 9. Ita dai Anna na shiru ta yi, tana da na sanin shiga abin da bai shafe ta ba, don yanzu bata sanya za ta kaya mata ba. Tunda Abba ya fito daga ofis suka kamo hanyar gida. Sai ya ga wata bakar mota tana bin su a baya. A farko bai tunanin su motar take bi ba, sai da ya ce Abu direba ya fakin a bakin titi, sai ya ga su ma sun tsaya daga ɗan nesa kaɗan. Ci gaba suka yi da tafiya, ita ma motar ta biyo su. Cikin mamaki ya ce, "Abu, ka lura da motar da bayan mu, mu take bi kuwa?" Kallon mirror Abu yayi ya ce, "Alhaji, tun da muka fito daga ofis take biye da mu. Ban faɗa maka bane don kar hankalinka ya tashi." "What? To ai ni kam hankalina ya gama tashi, don kuwa babu tantama kidnappers ne." Ƙarawa motar gudu Abu yayi cikin rawar jiki, jin Abba ya kira kidnappers. Hankalinsa a tashe, don kuwa gani yake gwara Alhajin ɗaukarsa kawai za su yi. Shi kuwa shegen duka za su yi masa, su bar sa kwanci, kila ma sai an yi masa sakiya ko zai dawo daidai. A take su masu Bullet suka ƙara wa motar su gudu. Ai kuwa Abu na ganin haka hankalin shi ya ƙara mugun tashi, ya kuma ba wa motar wuta, jikinsa na rawa, musamman ma da ya ga Abba hankalinsa ya mugun tashi, ga tsoro ƙarara a tare da shi. Suna shiga layin farko na unguwar, motocin soldiers ɗin Saif na shigowa. Motar Saif na shigowa. Ai da wani irin mungun reverse motar su Bullet suka juya suka bar layin. Motar sojojin na mara musu baya, amma ba su same su ba, haka suka dawo. Abu na ganin motocin Saif ya yi wani irin mungun parking a tsakiyar layin. Ko motar bai tsaya kashewa ba, da shi da Abban suke rige-rigen fita daga motar, don hankalinsu ba ƙaramin tashi yayi ba. Abu cikin sojojin yayi a guje, jikinsa ba inda baya rawa, don a duniya Allah ya yi sa da shegen tsoro, musamman ma na ɓarayi, don tsaf za su yanka ka ko su harbe ka. Abba kuwa motar Saif da ya fito cikin tashin hankali ya nufa, yana zara babbar rigarsa don wani irin mungun zafi yake ji. Buɗe masa motar Saif yayi, ya shiga ya rufe masa, ya juyo ya kalli yaransa, ya ba su umarni, kafin ya kalli Abu da ke zara idanuwa, jikinsa bai bar rawa ba. Ya ce, "Ka shiga motar ka ƙarasa da ita gida." Zaro idanu ya yi, zai yi magana wani soldier ya daka masa wata gigitacciyar tsawa da ta sa shi dole ya nufa motar, har yana tuntuɓe jikinsa na ƙara karɓar rawa. Shigewa motocinsu suka yi, suka bar gurin. Abu ma da mungun gudu ya mara musu baya, yana kallon bayansa ta cikin mirror. Suna shigowa gidan, Zain ya buɗe wa Abba da ke ta fama haɗa gumi mota, still da duk da esin da ke cikin motar. Ya fito riƙe da babbar rigarsa, ya miƙa wa Saif jakar takardun hannunsa, ya nufi falo. Yana shigowa falon, direct sama ya haye, ya shiga bedroom ɗinsa ya sa key, tare da zubewa a bakin gado, sai a lokacin yake jin kansa safe. Abu ma jiki na rawa ya fito daga motar, ya nufi ɗakin Jabiru mai gadi, da sauri ya faɗa toilet ɗinsa, don a buƙace yake da bayin. Kallon yaransa Sahib ya yi, fuskarsa a ɗaure, ya ba su umarnin tsaron lafiya Abba daga yau ɗin har lokacin da zai gama bincikensa. Faɗinsa suka nufa shi da Zayan, kowannensu da abin da zuciyarsa take sakawa. Zama ya yi a kujera tare da rintsa idanunsa, kansa na son ɗaukar zafi akan wannan lamarin, don kuwa babu tantama ya san da saka hannun wannan ballagazar yarinyar. Zayan ma tunanin Annano yake yi, don kuwa ya san da saninta, don kuwa dole ta san hakan za ta faru. To amma idan da saka hannunta, me yasa za ta tura su? Kuma ta faɗa musu ne in a indirect way, kenan ba za ta iya faɗa musu kai tsaye ba, wani abu zai faru. Idan haka ne, wa take karewa ko kuma wa take ɓoyewa? I have to find out. Ya kamata ya san komai a kanta, saboda komai zai iya faruwa. Kallon Saib yayi, ya ga yanayin da yake ciki, ya dafa shi ya ce wa Saib, "Kar ka damu kanka mutumina, tunda ba abin da ya faru, Allah ya tsare." Wani mungun kallo ya watsa masa ya ce, "Da gaske kake? Wannan yarinyar ta yi mana magana akan Abba. Ta yi mana magana akan akwai abin da zai faru. Na gode wa Allah da muka zo akan lokaci. Idan da bamu zo ba, me kake tunanin zai faru? Ya kamata ta yi mana bayanin komai, saboda koma me tana da sa hannu a ciki ko kuma tana da masaniya." Miƙewa ya nufi hanyar bedroom ɗinsa, ya shige ya bar Zain a zaune. Yana zaune cikin dogon tunanin al'amarin, kafin daga baya shi ma ya miƙe ya tafiyarsa. Tunda su Bullet suka kira Mam Asi, suka faɗa mata abin da ya faru, ta ji wani mummunan baƙin ciki ya rufe ta saboda rashin samun nasara, amma ba komai, za ta canza salo, ba sai ba da shegen sojojinsa, ko uwarsa da ke kabari ta yi fatalwa ba za ta kuɓutar da shi ba a shirin da za ta sake. Karfe 7 na dare suka shigo asibitin shi da Zayan. Kallo ɗaya za ka yi masa ya burge ka saboda kwarjininsa da izzarsa, sai dai fuskar nan nasa a haɗe take kamar koyaushe. Ita kaɗai ce a ɗakin zaune a bakin gadon Abdul da ya gama rigima ya bacci. Gwaggo ta je gida ta ɗauko musu wasu abubuwan da ita ma a nan za ta kwana tare da su. San ba a cikin cikakkiyar nutsuwarta take ba, don har lokacin bata daina fargaba ba. Tana jin an buɗe ƙofar ɗakin, ta yi zumbur ta miƙe tsaye, gabanta na faɗuwa, musamman da yake shine a gaba, Zayan na bayansa.
Yawu ta haɗiye da ƙarfi tare da ƙura masa fararen idanuwanta da ke cike tab da tsoro da fargaba. Wani mugun kallo ya watso mata. Zai yi magana Zain ya saurin shan gabansa, yana kallon ta cike da sakewar fuska, ya ce, "Ya jikin Abdul ɗin?" Jijjiga masa kai ta yi saboda ba za ta iya magana ba. Still idanuwanta na kan Saif da ya gama birkita gaba ɗaya nutsuwarta da hankalinta da kallon da yake mata. Kallonta Zain ya yi, ya kalli Saif ɗin, ganin duk ta firgice, ya ce, "Okay, ki nutsu, tambaya ki zan yi, and ba na so ki min ƙarya. Ya aka kika san abin da zai faru da su Abba?" Mukut ta haɗe wani irin yawu, tana da na sanin abin da ta yi, saboda yanzu kan ba ta da ikon faɗa musu komai, kuma idan ta ki faɗa musu suka tsananta bincike. Idan suka tsananta bincike, Mam Asi za ta ji ita ce ta rusa musu plan ɗinsu, kenan ta san komai game da sirrinsu, kuma hakan na nufin mutuwarta ko ta ɗanta Abdul. Wata gigitacciyar tsawa sai ya daka mata, yana cewa, "Za ki magana ko sai na sa an sa ki kin yi magana?" Baya ta ja da sauri tare da tsuke fuska, ta ce, "Ni fa ban sani ba, gaskiya kawai na faɗa muku, na ga kamar motar su ne, shi yasa." "Shut up!" Ya daka mata wata tsawar yana matsowa a zuciye, tare da ɗaga hannu zai wanka mata wasu lafiyayyen maruka aka turo ƙofar ɗakin. A tare dukkaninsu suka juya, ganin Kamal ne ta ce, "Oh God, na mutu." Kallon mamaki Kamal yake bin dukkaninsu da shi, tare da tsaye da kallonsa akan hannun Saif ɗin da ya ɗaga da niyyar marinta. Cikin sauri ta shahada tare da riƙo hannun Saif ɗin da sauri. Ta sauke hannun nasa tare da sakin murmushin ƙarfin hali ta ce, "Okay yaya Saif, sai da safe, na gode da kulawa. Allah ya biya ya saka muku da alkhairi." Ɗauke kai ta yi tana haɗiye wani busasshen yawu, tana ƙaƙaro murmushin dole. Ta kallon Zain da ya kusan mutuwar tsaye saboda tsananin mamakin ƙarfin halinta da rashin sanin dalilinta na yin hakan. Amma kuma koma dai me, ya fahimci cewa ba ta son Kamal ya san komai. Shi ma haka nan Zain ya samu kansa da sakin murmushin yaƙe na dole, yana cewa, "Okay, Allah ya ƙaro sauƙi." Kallon sai yayi da zuciya ta gama kashe shi ta gefen ido, ya ga yadda ya kafe ta da idanunsa da suka yi mugun kaɗawa saboda ɓacin rai. Ya yi saurin dafa shi cikin ƙasa-ƙasa da murya, ya ce, "Please, ka danne ɓacin ranka, ka zo mu tafi daga nan wajen, saboda ga ƙaninka nan, kar ya fahimci komai. Kar ya fahimci wani abu, saboda ina ga bai kamata wani ya san komai ba game da wannan lamarin, har sai mun gama bincikenmu mun san komai." Rintsa idanunsa yi, zuciyarsa cike da wani irin zafi. Zuciyarsa na masa wani irin zafi, ya buɗe idanunsa ya sauke su a kanta. Ta ƙaƙalo wani haɗaɗɗen murmushi ta sakar masa, gabanta na ƙara da gargazar faɗuwa. Cikin zuciyarta tana cewa, "Annano kin mutu." Juyawa ya bar room ɗin, Zayan na bin bayansa. Domin kuwa ta gama kashe su da mugun mamaki. Suna fita ta juya ta kalli Kamal, ta juya za ta shige toilet don ta tattaro nutsuwarta ko za ta samu ta iya fuskantar Kamal ɗin. Ji ta ya fusgo ta da ƙarfi tare jefa ta a gado. Saura ƙiris ta faɗa kan Abdul, ta yi saurin ɗagowa ta kalle shi cikin zafin zuciya. Ya nuna ta da yatsa cikin tsananin masifa, ya ce, "Me wannan ɗan iskan yaron yake shirin yi miki?" "Ban sani ba," ta faɗa da ƙarfi. Ya shaƙo ta da ƙarfi yana cewa, "Oh, wato har idanunki ya buɗe, kin fara mayar min da magana. Za ki yi mamaki. Za ki yi da na sani, karuwa kawai. Ki gaya min abin da yake faruwa a tsakaninku kuku biyun. Akwai wani sirri da munafurci da kuke ɓoyewa ko?" Ƙwacewa ta da ƙarfi tana shafa wuyanta tana tari saboda ba ƙaramin shaƙa ya mata ba. Wani bugun kallo take bin shi da shi na tsana da takaici. Ta ce, "Ai ya fi ka komai ta ko'ina, don haka ba laifi ba ne don na yi mu'amala da shi, saboda ya fi ka sanin darajar mace." Kanta ya nufo da sauri, ta kauce za ta gudu, ya damƙo gashin kanta cikin ɗan kwali. Cikin azaba ta fara ƙoƙarin ƙwacewa, tana cewa, "Kaga babban kalan bambancin ka da shi kenan, shi baya musgunawa mace." "Yi min shiru, karuwa kawai, bar ma na faɗa miki wani abu da baki sani ba. Babu shegin da ya isa ya soki idan ba ni ba, don kuwa duk wanda ya gangancin hakan, wallahi sai na yi mummunan masa illa, har ke sai ta shafa. Ke tawa ce ni kaɗai, ba za ki so kowa ba sai ni, wanda kika yi gangancin so kuwa sai kin yi da na sani. Idan na ce kowa, ina nufin kowa, a ciki har da kwartanki Sahib." Wurgiye da ita ya fice a fusace kamar zai daki iska. Wani irin kuka ta saki a hankali, zuciyarta na tsananin kuna. Kuka take yi sosai don kuwa ta san tana cikin masifa. Bata sanya za ta fidda kanta ba. Daga taimako abu ya zama mata kaddara, mummunar kaddara. Don kuwa da yanzu tana tare da iyayenta. Da yanzu tana ci gaba da karatunta, amma kaddara ta jefo ta cikin waɗannan mutanen da babu tausayi ko imani a zuciyarsu. Ga Kamal na son zamar mata wani babban bala'i na musamman. A daren kwana ce tana kuka, tana kukan tausayin rayuwarta da ta juye ta yamutse.
Don kuwa shawarar guduwa take yi, amma abin mamaki, ɓangare ɗaya na zuciyarta ji take yi ba za ta iya tafiya su Kamal cutar da Sahib ba, don kuwa ji take zuciyarta kamar ba za ta iya ɗaukan haka ba. Guraren asuba ta farka a firgice saboda mafarkin da ta yi na mahaifiyar Abdulshakur, duk da har a cikin mafarkin bata ga fuskarta ba, abu ɗaya ta dinga maimaita mata. Ke haske ce a rayuwar masoyana, Abdulshakur, Abdulshakur, ina roƙonki da ki tsaya a duk inda kike. Ki hana cuta, kamar yadda kika hana a hallaka ni da cikina har Allah ya bani ikon haihuwarsa. Annano, ki haske ce, kin zamo jaruma mai tsayawa akan maƙiyanki. Dafa goshinta ta yi, gabanta na faɗuwa, saboda kanta gabaki ɗaya ya kulle. Gabaki ɗaya kanta a kulle yake, musamman yanzu ta yi wannan mafarkin. Toilet ta shiga ta yi alwala, ta yi sallah, ta roƙi Allah ya bata sa'a da ƙwarin gwiwa akan wannan yaƙi da za ta fara. Don kuwa ta yanke shawarar tsayawa tsayin daka akan ba za ta taɓa bari su Mama Asi su taɓa Sahib ba. To amma duk wannan hatsarin akan me take son jefa kanta? Ta tambayi kanta, tana ƙara ɗaga hannunta sama, ta ce, Allah kar ka bari zuciyata ta kamu da son. Shiru ta yi saboda tsananin faɗuwar da gabanta yake yi. Gabanta na tsananta faɗuwa, don kuwa kamar she is too late. Karfe 10 na safe aka sallame su, suka shigo Napep suka dawo gida. Tun daga ƙofar gate ta san tsaron gidan ya ninku. Cikin ranta ta ce, duk a banza, don kuwa bala'i na cikin gidan an rufe da shi, amma gab nake da hankaɗo ku, ko dan na nema wa kaina ‘yanci da wulaƙancin Kamal. Suna shiga harabar gidan yana fitowa, zai shiga mota tare da Abba. Haɗuwa idanunsu suka yi, ta yi saurin ɗauke kai tana gaida Abba. Ta gaida Abba da ke tambayar gwaggo jikin Abdulshakur, duk da ba wani saninsa sosai yayi ba. Tunda ta dawo daga asibiti sai da ta yi kwana 5 bata je aiki ɓangaren Mama Asi ba. Sai yau ɗin nan da mom ɗin ta aiko a kira ta, za ta aike ta. Ta shirya cikin doguwar rigar atamfa, ta fito ta nufi part ɗin. Ba kowa a falon sai ta nufi bedroom ɗin Mom Asi. Kai tsaye don jin aiken. Tana zaune a bakin gado, Kamal na zaune a sofa, fuskar nan a haɗe. Akwai wani takardu da suke ɗauke da bayanan wani shahararren number one wanted criminal da aka yi shekaru ana fafutukar son cafkewa, amma ba a samu dama ba, sai yanzu. Kuma takardu da information ɗin na komai akan case ɗin yana hannun Saif cikin laptop ɗinsa da ya adana komai. Tsaki ya ja cikin takaici ya ce, "To ni me yana da wannan shirman?" Cikin bakin ciki da tsawa ta katse shi da cewa, Allah ya tsine wa rashin haƙuri da daƙiƙanci tare da toshewa ƙwaƙwalwa irin taka Kamal, don wallahi ina ganin ba a ciki na ka fito ba. Please kar ki fara mom, saboda yanzu zuciyata a kusa take, ba zan iya jure wa'annan zantukan naki ba. A hasale Yakura da ta fito daga toilet ɗin mom ta ce, kai dai ka jawo shi Kamal, yaya Kamal kullum sai ka shut up mumu. Mumu kawai, ya katse ta cikin zafin rai don ta riga ta gama rena shi. Cikin ƙunar rai Mom Asi ta ce, to jakai, idan kun gama sai na ci gaba da bayanin, tunda na riga na haifi sokaye, kowa na haihuwar abin arziki banda ni. Kamal, so nake ka je ka sato mana laptop ɗinsa da takardun, yadda za mu samar masa muguwar matsala a gurin aikinsa, don kuwa babu tantama rufe shi za su yi. No mom, ya faɗa yana matsowa kusa da ita, saboda wani irin mugun tunani da ya shige shi. Ba za mu ɗauke takardun ba. Information ɗin komai na operation ɗin za mu watsa a intanet. Kafin gobe ya gama baza duniya, kuma kafin goben sojoji ba adadi za su rasa rayuwarsu ta dalilin farmakin da gang ɗin za su kawo musu. Za su kawo farmaki idan suka samu information ɗin. Faɗa min, me kike tunani zai samu Sahib da shi kaɗai ne information ɗin komai yake hannunsa? After all, da account ɗinsa za mu tura. Matsiyacin shi kuma zai ƙara ce rayuwarsa cikin tashin hankali. Da wani irin mamaki Mom Asi ke kallonsa kafin ta ce, Na san jinina da ke yawo a jikinka ba zai zamo aikin banza ba, sai dai yanzu na san na haifi abin ƙwarai. Murmushin farin ciki ta saki, ta ƙara jinjina al'amarin, don kuwa ba tantama sai ba zai gani da daɗi ba, ba zai gani da kyau ba a gurin aikinsa, bare ma yadda hukuncin sojoji yake a yanzu, yana da mummunan tsanani. Bayan Annano ta koma da sauri, tare da sharce gumin da ya gama jikata, ga bugawar da zuciyarta take yi da sauri. Ba zan iya da mutanen nan ba, saboda abubuwan sun fara wuce gona da iri, sun fara fin ƙarfin ƙwaƙwalwata. Juyawa ta da sauri ta bar shashin, tana zuwa ɗaki ta kasa zama, ta kasa tsaye. Ita dai gwangwaban da harara ba abin da take binta da shi, saboda gani take kamar har yanzu hankali bai gama shigar Annana ba. Karfe 5 motocinsa suka shigo gidan, ya nufi part ɗinsa. A falo kurtun soldier ɗin da ke biye da shi, ɗauke da jakar takardunsa da laptop, ya ajiye, tare da juyawa ya fice ya turo masa ƙofar. Bedroom ɗinsa ya nufa kai tsaye, ya tuɓe tare da faɗawa toilet. Ya yi wanka ya fito ɗaure da tawul, ya shirya cikin black trouser da black t-shirt. Ya fito falo ya ɗauki robar Power Horse A firij. Ya sha, ya ɗauki jakarsa ya kai bedroom ɗinsa. Ya fito ya nufi masallaci saboda kiran sallar magariba da aka fara. Ana sallar magariba ta fito daga part ɗin su Mama Asi, jikinta duk a sanyaye. Saboda har lokacin bata san abin yi ba, don maganar gaskiya bata san ya za ta yi ba, ta hana wannan mummunan shirin faruwa. Harabar gidan ba kowa, duk sun shiga masallaci. Soldier biyu ne kawai a zaune a gurin gate ɗin, su ma dan Kiristan ne. Part ɗin Sayid ɗin ta kalla. Part ɗin Sayid ɗin ta kalla, sai kuwa ta ga kamar wani ya shige ƙofar falon tare da rufowa. Binsa ta yi cikin rashin sanin abin yi. Murɗa ƙofar falon ta yi, sai ta ji an sa key ta ciki, gabanta ya yanke ya faɗi. Da sauri ta zagaya ta ƙofar falon su, ta faɗa ta buɗe ƙofar kicin ɗinsa, ta ji nan ma a rufe. Ta duba bata ga key a jikin ƙofar ba. Ta nufi ɗakin da sauri gurin Goggo, sai ta tarar da ita tana sallah. Dafa goshinta ta yi cikin damuwa kafin ta hau neman sa cikin sauri. Ji take yi kamar za ta zauce ta yi hauka. Birkice ɗakin take yi kafin idanuwanta suka sauka akan ƙaramin firij ɗin da ke ɗakin. Ta ɗauki firij ɗin ta fito. Da ƙyar ta iya buɗe ƙofar ta shiga kicin ɗin. Cikin sanda ta shigo falon tana sako ƙafa. Tana sako ƙafa ta cikin falon, ta ji an buɗe ƙofar falon, an shigo. Zayan ne a gaba. Zayan ne a gaba kuma idanuwansa a kanta suka fara sauka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fi ki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.